Gutsirito, me kake so na sadaukar maka don cika burina? Na gaji, ina buƙatar ɗaukan fansar da ta kawo mu cikin ahalin nan, kafin a samu wasu su dakatar da ni. Ku saurara domin jin yadda al'amarin ya faru. Amma kafin nan ina so ka ƙara buɗe ɗamin yadda abun yake faruwa, yadda in an je kawai aiki za a hau. Nan Yaya Sadauki ya kwashe komai ya faɗa masa. Cike da mamaki Kawu Sadi ya ce, babu shakka wannan abu na 'yan mafiya ne, kuma dole a cikin gidan naku suke. Amma dai Allah wadai da irin mutanen nan. Kada ka damu, ni a shirye ma nake. Ina ga kawai mu wuce tun yanzu, don akwai abubuwan da za a tanada kafin lokacin aikin. To malam, mun gode, Allah ya ƙara girma. Amin. Kawu Sadi ya amsa masa tare da shigewa bedroom ɗinsa. Few minutes ya fito hannunsa riƙe da jaka. Da sauri Yaya Sadauki ya ƙarasa ya karɓi jakar hannunsa, nan suka fito a tare. Yaya Sadauki ne gaba, sai Zara biye da shi. Kawu Sadi ne ƙarshen fitowa, ƙofar ya ja ya murɗaki tare da cirewa. Barira da ke tsaye ya ce wa ke, ina innar ke? Gani nan malam, ya naga kamar fita za ka yi? Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 102. Sai mu ci gaba. Kai ya jinjina mata, ya ce, eh, zan je Abuja ne, insha Allahu zuwa gobe ko jibi zan dawo. To, Allah dai ya sa lahiya, lahiya lau. Kin dai tuna abin da na ce miki kwanaki kan Madina? To zan je na kammala aikin ne, tunda sun neme ni. To malam, Allah ya kiyaye ku, ya dawo mana da ku lafiya, ya kuma ba da abin da aka je dominsa. Amin, amin, sai na dawo. Baffa, Allah ya tsare hanya. Amin Barira. Daga haka ya fice waje. Motar da detective ya kawo su ciki suka koma. Malam a gefen direba, su kuma a back seat. Nan motar ta hau kan hanya. Tafiya kan ba kaɗan ba ce. Awanni kusan 10 suka yi suna tafiya, sallah kawai ke tsayar da su. Jikin kowa ya yi tsami, musamman Zara da Yaya Sadauki da basu saba ba. Around 8 p.m. suka iso Abuja. Kai tsaye Abacha Estate suka nufa. A part ɗin Hajjati suka sauka dukkansu. Yaya Sadauki da kansa ya raka su Sadi guest house na Alhaji Baba. Daga nan ya yi masa list ɗin abubuwan da zai siyo masa. Kafin ya fito aka fara shigowa Kawu Sadi da abinciccika kusan kala huɗu. Shi kuma Yaya Sadauki ya fito ya ce wa Zara ta zauna a nan yana dawowa. Tare da detective suka wuce nearest Islamic store, tas ya siyo komai banda Zamzam. Tunda dama can suna da shi da yawa a gidan. A bakin gate Yaya Sadauki ya sauka. Detective Musa ya wuce office quarters nasu. Lokacin da ya koma kan abinci ya sauka, don ba ƙaramar yunwa yake ji ba. Yana gamawa ya wuce gidan shi, ya watsa ruwa, sannan ya ɗebo ma Zara duk abin da za ta buƙata. Lokacin da su Dadi suka shigo gida, Alhaji Baba bai yi yunƙurin sanar da su komai ba, sai dai yana so ya ba su mamaki, duk da cewa shi ma a tsorace yake. Zuciyarsa bugawa take cike da fargaba. Bai san su waye za a ce responsible for such bad act ba, don kuwa babu wanda ya cire cikin sirikan gidan. Gani yake ko da mammansa aka gano ba zai musa ba, tunda ba a gane mugu a fuska. Amma fatansa ta kasance ba ta cikin waɗannan miyagun da suka cutar da rayukan jama'a cikin familin, suka dasa rashin fahimta tsakanin wasu. Ta waya suke communicating da Kawu Sadi, ba jimawa kira ya shigo wayarsa. Ganin Sheikh Imam Nasir ya sa ya ɗaga da sauri. Few minutes ya katse kiran tare da miƙewa a sukwane. Da kansa ya shigo da shi har ɗakin da Kawu Sadi ya sauka. Suna shiga Kawu Sadi ya ce, Nasir, yana bin Sheikh da kallo. Da sauri Sheikh Imam Nasir ya ƙaraso kusa da Kawu Sadi tare da riƙe hannunsa. Ya ce, ya Sheikh Sadi, kana nan? Kana duniyar? Da rabon zan ƙara ganin ka? Nan dai suka manta da kashin Yaya Sadauki suka shiga gaisawa. Ashe dai tare suka yi karatun allo da kuma karatun gaba da sakandare a AD Rufa'i da ke garin Misau. Bayan sun gaisa sosai aka dawo kan batun da ya haɗa su aiki. Nan suka tattauna kan yadda komai zai kasance. Bayan sun gama, Yaya Sadauki ya yi insisting Sheikh da ya taho a kai shi ɗakinsa, ya ce a'a, ga shi ga ɗan uwansa nan ya bari kawai. Da haka ya koma part ɗin Hajjati, ya ba wa Zara saƙon su Sheikh kan kada ta kwanta bacci yau. Har 12:30 a.m. idon ta biyu, tana jin baccin amma babu damar yi saboda abin da ke gabanta ya sha baccin. Takun tafiyar da ta ji ya sa ta ɗan zabura ta tashi ta zauna. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Yaya Sadauki ne.
Sai da ya ƙaraso dab da ita, a saitin kunnenta ya furta mata, "Za ki iya fitowa ko kina tsoro?" "Zan iya," ta ba shi amsa a taƙaice. "Saka hijabinki, ki zo mu tafi." Hijabi ta saka, sannan ta riƙe hannunsa suka fita a tare. "Za ki iya gane wurin da kika taɓa gani suna meeting ɗin ina?" Kai ta gyaɗa, ya ce, "Okay, ga su Sheikh na jiran mu, kada ki ji tsoro, mu kula da takunmu." Kai ta gyaɗa masa again, suka fara takawa har zuwa daidai wurin da suka yi artabu da waɗannan shaiɗanun mutane. Ajiyar zuciya ta sauke tare da goge fuskarta da tafukan hannayenta. A hankali ta dubi Kawu Sadi ta ce, "A nan ne." Ba tare da waninsu ya ce komai ba, suka samu wuri suka fake jikin busassun ciyayin da suka bushe. Sun shafe kusan mintuna 30 babu wani baƙon al'amari da ya bayyana gare su. Kamar ƙiftawa da bismillah, wani duhu ya gauraye wajen. Yanayin duhun ya fita a misali. Ko hasken haƙware ba a iya gani. Hakan ya sa Sheikh Imam Nasir ya umarce su da karanta addu'o'in tsari. Babu abin da Zara ke maimaitawa sai "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." A haka suka kwashe kusan mintuna 10 ba tare da ganin wani haske ba. Kamar ƙiftawa da bismillah kuma yanayin ya koma tamkar yadda yake a baya. Duk da haka, Kawu Sadi insisting nasu ya yi da su ci gaba da karanta addu'o'in tsari. The clans kai tsaye suka fara gudanar da tattaunawarsu. Yau da alama a fusace kowa yake, shi yasa abu kaɗan za a yi sai hayaniya. Fahimtar hakan yasa Kawu Sadi da Sheikh Imam suka matsa kusa da mutanen a hankali tare da mannewa jikin wasu bishiyoyin tsamiya biyu da ke jere. Cikin fusata uwar gijiya ta ce, "Gutsirito, na gaji, Gutsirito, me kake so na sadaukar maka don cika burina? Na gaji, ina buƙatar ɗaukan fansar da ta kawo mu cikin ahalin nan kafin a samu wasu su dakatar da ni. Gutsirito, na yi rauni, raunin da na gagara sanin dalili. Ga kuma ɗan uwana da muke shayar da kai jini tare da su, suna buƙatar ƙarfin da za su iya gamawa da duk wata damuwa da ta kunno musu. Ka faɗi me kake so mu cika maka. A daren yau muke so mu tarwatsa komai. Ina son na mayar da wannan gidan kamar mahauta, jini ya malale ko'ina ta yadda za ka sha yadda zai maka." Wata tsawa aka sake wacce ta razana kowanne mahaluki da ke cikin farfajiyar wurin, yayin da ƙasar wurin ta fara girgiza kamar za ta dare na zaune su lume ciki. Both Zara da Yaya Sadauki, they are all afraid. Ƙanƙame juna suka yi yayin da suke furta duk wata addu'a da ta zo bakinsu. A ɓangaren Devil Clans, duk cikinsu babu wadda bai tsorata da al'amarin ba. Tunda suke tattaunawa, ba su taɓa ji dodon tsafi ya yi magana ba. Kaico, yau tsawa ma ya yi. Kowa ya tsorata, ya gama saddaƙarwa. Lokacin da rawar ƙasar ta sarara, muryar dodon tsafi ta daki kunnuwansu. "Uwar gijiya, ke uwar gijiya, ki duba madubinki, za ki ga me yake shirin faruwa da ku. A daren yau ku bani jinin da zan tsotsa, ku bani wadatacce wanda zai ishe ni har na dakatar da abun da ke tunƙaro ku. Maza ki duba." Ya ƙarasa faɗin haka cikin wata razananniyar murya. Jiki na rawa uwar gijiya ta shafa iska, nan mabuɗin tsafinta ya bayyana. Baƙin mayafin da aka lulluɓe madubin ta janye tare da buɗewa. Abin da ta gani ya sa ta saki wani razanannen ihu. Wasu dalasimai ta fara karantawa, daga bisani ta ƙara kallon madubin, sai dai abin da ta gani bai sauya ba. Magajiyar uwar gijiya ce ta fito a zafafe, ta ce, "Ya isa haka dodo, ka dakatar da komai, kada ka bari mu rasa ikonmu. Da kai muka dogara, ka sani, ka dakatar da komai, akwai masu leƙen asiri a kusa, saboda haka jininsu za mu mallaka maka ba tare da ɓata wani lokaci ba." Daga haka ta buɗe tafukan hannayenta kamar mai tattara wani abu. Jujjuya hannunta ta yi, can ta fasa wani irin mahaukacin ihu tana faɗin, "Ko suwaye, ba zan yafe muku ba, ku zo, jininku dole dodo ya sha don dawowar martabarmu." Kamar daga sama, muryar Kawu Sadi ta bayyana, yana faɗin, "Ke shaiɗaniya, jininmu ya fi ƙarfin mushrikai irinku. A yau ba gobe ba, zan nuna muku cewa Allah ne ya halicce ku, kuma shi ya kamata ku bautawa." "Ya isa haka munafuki," uwar gijiya ta dakatar da shi. "Ka jira ka ga in ka tsira daga hannunmu, sai ka fara faɗin Allah. Mun san Allah mu ma, idan har kun fita a nan zan gani. A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim." Kawu Sadi ya ambata yana jijjiga kai. Mahaukaciyar dariya uwar gijiya ta yi. Sai da ta yi kusan mintuna 3 tukun Ta dakata ta yi pointing iska da yatsa. Kafin Allahn da kake gadara ya cece ka, da kai da wasu mutanen da ban san su waye ba, ka tabbatar mun shanye jininku. Allahnku baya amsa roƙonku nan take, kamar yadda Gutsirito yake amsa namu, ni da ku. Kai Sheikh Imam Nasir ya jijjiga, cike da jimami ya ce, wanda ya halaka ya halaka, wanda ya yi nisa baya jin kira. Amma yau ko ku suwaye sai mun karya alƙadarin tsafinku. A matuƙar fusace magajiyar uwar gijiya ta fara magana, tana amfani da hannunta cike da siddabaru. Kai, kun kawo kanku ga fadar Gutsirito, ku tabbatar yau kashinku ya bushe. Nan fa abu ya fara citura. Su Sheikh Imam na famar karanto ayoyin Ubangiji, yayin da Devil Clans ke auna fasahar tsafinsu, kowa yi yake cike da ƙwarewa. Zara da Yaya Sadauki dai suna ƙanƙame da juna, suna karanto nasu addu'o'in. Mintuna 3 da fara wannan muƙabala, fannin Devil Clans suka fara raunana. Ayoyin Ubangiji babu wasa a cikinsu, tuni dukkansu suka haɗu, su wajen kimanin 30 suna haɗa ƙarfi da ƙarfe. Sai dai tun ba a je ko'ina ba suka jigata, ƙananun cikinsu tuni suka faɗi ƙasa. Manyan shaiɗanun cikin kuma sai haki suke suna ƙara ƙaimi wurin aikinsu na siddabaru. Ganin ayoyin Ubangiji suna ci gaba da raunana su, ya sa uwar gijiya ta ɓace ɓat kamar ba a halicce ta a wurin ba. Wannan dalilin ne ya sa uwar gijiya yin rauni, sai dai raunin bai hana ta ci gaba da fafatawa ba. Sheikh Imam Nasir da Kawu Sadi ba su tsaya da karanta Alƙur'ani ba. Babu tsammani uwar gijiya ta bayyana a filin dagar. Ya isa haka, ku dakata na ce. Ba tare da sun saurare ta ba suka ci gaba da karatunsu. A raunane ta ce, ya isa haka Nasir, Sadi ya isa haka. A zafafe, Kawu Sadi ya ce, ke da kika ce Ubangijinmu baya ba mu prompt assistance? Mu zuba mu gani. Da sauri ta ce, ka dakata, mu sulhunta Nasir, kowa ya riƙe nasa, ka bar mana rayuwarmu mu huta mana. Ba mu yi maka komai ba, ka fita sha'aninmu. Dariya Kawu Sadi ya yi, ya ce, ba ku yi mana komai ba kuka ce? Ku kuka tayar da rikicin, don haka a yau za mu magance komai, kowa ya huta da cutarwar ɗan uwansa. A'a Sadi, a'a, a'a, na ce a'a, ka yi haƙuri ku tafi, ku fita daga al'amarin da bai shafe ku ba. Na faɗa muku, ku bari na ƙarasa aikin da na fara, kada ku min haka. Ya ishe ki, abu ɗaya zan iya muku, sai kun bayyana kanku, ku kuma sanar mana da ƙudurinku ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Shi ne kawai abin da zai iya sa mu yafe muku, in ba haka ba, kun san sauran. Kawu Sadi na rufe baki, gaba ɗaya suka ɓace ɓat kamar wasu iskoki. Ajiyar zuciya suka sauke tare da fitowa daga maɓoyarsu. Fara duba Yaya Sadauki suka yi, ganin su wuri guda ya sa Sheikh Imam Nasir kau da kai tare da yin gyaran murya. Ɗan razana suka yi, sannan suka waiwayo a ɗan tsorace. Ganin dai su Sheikh Imam ne ya sa suka sauke tagwayen ajiyar zuciya tare da fara ƙoƙarin miƙewa. Lu Zara ta yi baya za ta faɗi, ya yi saurin riƙe ta tare da ɗaukar ta kamar wata bebi ya tunƙaro wurin su Kawu Sadi. Kansu suka kawar gefe sannan suka fara takawa a hankali. Muhallinsu ya raka su. Kawu Sadi ya ce, yauwa Sadauki, yanzu ka kai ta ta huta, insha Allahu da safe za mu kammala, tunda yanzu alƙadarin tsafinsu ya raunana, mun riga mun ga abin da suke, ka zauna kusa da ita, na ga alamar a tsorace take. Sun kuyar da kai Yaya Sadauki ya yi, tare da jinjina kai alamar ya ji. Kai tsaye part ɗin Hajjati suka shiga, rufe ko ina ya yi kafin suka nufi bedroom ɗin Zara. Kan bed ya ajiye ta yana zama shi ma, hannunsa ya kai kan fuskarta, idanunta a zazzare kamar ta ga mutuwa, ta ce, heartbeat, za su dawo su kama ni ko? Murmushi ya cike da son gamsar da ita, ya ce, babu wadda zai zo. I am here with you, sleeping by your side, babu wadda zai taɓa ki jikin jaruminki. Haka ne? Kamar wata yarinya ta ɗaga masa kai. Za ki watsa ruwa? Kai ta yi saurin jijjigawa har ta so ba shi dariya. It's okay, mu kwanta ko? Ya faɗa tare da kwantawa kan gadon yana gyara kwanciyarsa. Kamar kullum jikinsa ta shige tare da ƙanƙame sa. Addu'ar bacci ya karanta musu ya shafa musu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara sauke numfarfashi. Safiya ta gari. Ƙarar wall clock na ɗakin ne yasa ya fara buɗe idanuwansa da suka yi masa nauyi saboda rashin isasshen bacci. Addu'ar tashi daga bacci ya karanta, sannan ya fara ƙoƙarin raba jikinsa da nata. War ta buɗe idanunta, tana binsa da kallo kamar yau ta fara ganinsa.
Gira ya ɗage mata alamar waiting. Murmusawa ta yi tare da sakinsa ya miƙe tsaye. Da ido ta bi shi har ya shiga toilet, sannan ta lumshe idanunta tare da buɗe su. Jin ya fito ya sa Zara saukowa tare da ɗauro alwala. Ko da ta fito bata tarar da shi ba, kawai ta tada sallarta. Da ta idar, ta roƙi Allah da ya yaye musu damuwoyinsu. Akan sallayar bacci ya sake kwashe ta. Ko da gari ya waye, bayan an yi breakfast aka kai wa guest nasu. Zara, Yaya Sadauki da all fit a part ɗin Hajjati. Mama da Hajjati sun fuskanci cewa Zara is not okay, hakan ya sa suka fara jera mata tambayar ko lafiya. Yaya Sadauki ya amsa musu da lafiya. Hajjati ta dube shi ta ce, "Kai na tambaya ne, malam?" A daidai nan za mu tsaya, amma ina yaba muku da haƙurin sauraro har zuwa wannan lokaci. Ba kowa ne yake iya hakan ba. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.